Matar tasa da ya aura last, kina so ki ce ita ma sun rabu?
Yes. Abin da ma zai baka haushi da takaici, a cikin wata ɗaya ɗaya wai aka yi saki ɗaya, aka yi saki biyu, aka yi saki uku. Wani irin rashin haƙuri ne da rashin tawakkali da rashin haƙuri da za ka yi wa mace haka, macen da ta ganka a yanayin da kake, ta yi accepting za ta zauna da kai. Yarinyar nan ba ta da matsala. Ni kuma ka zo kana tare da ni kana fooling ɗina, saboda a lokacin da abin ya faru a social media, ya kirawo ni wai he want to buy pizza for me. Na ce ban gane ba, did I tell you I want to buy pizza? I want to eat pizza? No way, no. Yau ɗin nan he just wish to, he want to spoil me. Na ce, "You want to spoil me?" Sai na ce mishi, "Okay, I'm doing my business, but when I'm done with my shop, zan yi ƙoƙarin in samu time sai mu fita." I don't know, ashe ya riga da ya haɗa jagwal ɗin shi ne. Yana so ya kira ni in zo mu yi content, ya yi posting saboda jagwal ɗin shi ya koma kaina. Ina buɗe TikTok sai na iske labarin. Ka gane? Ka gane munafurcin?
Eh.
Wallahi maganan da nake yin nan babu ƙarya, babu ƙage a ciki. Wannan abun ya ban mamaki game da shi. Kuma daman ka san an ce maka makashinka yana tare da kai. To I hate him for this and I will forever hate him till the rest of my life.
Tare da kai, haka ne. Amma maganar Allah, I'm sorry to say, tsohon mijinki ne, amma gani nake G-Fresh gaskiya ya yi abin da bai dace ba a rayuwa, kuma har yanzu yana kan yi.
Haba. So ka da ban kalli lokacin ba in je ni kuma mutane su dinga kallon labarin daban. Ni na riga da na faɗa, wallahi ko maza sun ƙare a duniya har jibi har gata, ba abin da zan yi da shi duniya da lahira, saboda rabuwa ta hanyar kul'i muka yi. Mutumin da sabagen kwaɗayin kuɗi, sanda ya kai ni case muka yi wata 8 muna case, sanda na ɗauka ₦500,000 na bashi tukuna ya rubuta takardar saki. Ai mutumin nan har abadin abada ma ba dan ina da zuciya mai kyau ba, bai kamata ba ma mu shirya. Kamata ya zamto kawai ya kama gabansa in kama gabana. Amma ni ina da tausayi, in mutum ka ce kana so na, ka gama da ni a duniya. Haka nan ya dinga munafurci, ga kuma manipulating ɗina da ya taɓa yi. That's 2024, lokacin da ina da aure, ina da kishiyoyi guda biyu, ni ce ta, sorry, kishiyoyi guda uku, ni ce na huɗu. Wai ina bin shi, ina menene, ina bibiyar rayuwan shi. Kishiyoyi na suka ce ai cin da tana iskanci da aurenta, mu ba za mu kara kwanta da mijinmu ba. Hakan ya sa abin ya ingiza ni, ina da saurin hasala, na je na sissine mishi a Kaba. Idan za ka je profile ɗina yanzu haka, bidiyon da na yi pinning ɗin shi shine bidiyon da na tsine mishi 2024 a Kaba. Na ce, Allah, idan mutumin nan duk abin da yake faɗa gaskiya ne, Allah ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni a idon duniya, in zama abin kwatance. In kuma ba gaskiya ba ne, Allah ka bi min hakkina a kansa, Allah ka tsine mishi albarka. Kuma I am not regretting it. Kuma idan na koma wannan umuran, I will still do more, saboda ba na son munafiki a rayuwata. Kana tare da ni, ka ma matanka saki uku, ban sani ba, and you are trying to intimidate me, to manipulate me. Kana ce mun wai in zo zaka siya mun pizza. Ka zo kana ce wai kai kake bani kuɗi, kai kana da kuɗi ne. Me kuɗi ya taɓa ce yana da kuɗi? Haba, haba.
Amma
Ai, Anti Saida.
Kuma wani abun bari in gaya maka, kaf ni nake jawa kaina.
Maryam ɗin nan.
Amma zan nuna ma kowace 'yar iska da kowane ɗan iska mun shiga 2026. No be that the same Sadiya wey they know. We are in 2026 now. Wallahi, I hate him with passion. I hate him from the bottom of my life, and from the bottom of my heart.
Idan yana wani abun uzuri.